Gwamman ɗalibai 'yan Nijar ne yake karatu a jami'ar Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, waɗanda faɗan da ya ɓarke a tsakanin sojojin ƙasar yau kwanaki sama da 10 ke cikin halin zulumi, kamar yadda shugaban waɗannan ɗalibai Musa Hamadu Muhammad ya shaida min ta waya.
To gaskiya muna cikin babbar jami'a ta ƙasa da ƙasa wadda ta ƙunshi ƙasashe daban-daban. Ta jami'a tana da wurin kwanan ɗalibai guda biyu. To wurin kwanan ɗaliban gudan, daidai lokacin da wannan matsala ta tashi yanzu wajen an rufe shi ba kowa. Yanzu duka mutanen an tukusa su a waje guda. Kenan ka gani inda aka ce akwai ɓangare biyun da ake aje mutane, ta zama mutanen an dawo an haɗe su waje guda. Kaga akwai yanayi na damuwa, wasu ma a harabar jami'an in suke kwana. Kuma akwai matsalar wuta da ta ruwa da take faruwa a wani lokaci.
Hukumomin Nijar kun yi magana da su akan shirin kwashe ku ko a?
Birni na Khartoum yana cikin rashi na wuta da abinci. Ɗalibai sun yi yunƙuri ma su je can consulat ta Nijar don su ga ƙaramin mataimaki na jakadan Nijar don ya taimaka musu. To mun zo ba kowa, mun tambayi mai gadi ya ce ai an je da su ambasada ta France. Muka garzaya muka yi ƙoƙari muka je ambasada ta Faransa duk da hatsarin da yake ciki, shi ma mun zo can ba kowa ambasada na Faransa. Kuma babu yadda za mu yi, muka dawo a nan sansani na jami'a babba.
Ganin yadda al'amarin ke ƙara tsananta ya sa ƙasashe da dama suka fara kwashe mutanensu zuwa Ethiopia, a yayin da 'yan Nijar ke jiran ji daga tasu gwamnatin. Halin rashin tabbas ɗin da suka shiga ya sa suka fara kira ga mahukunta. Mama Abashe Ada na daga cikin waɗannan ɗalibai.
Ba ranar da ba za ka jin kukan harsasai ba da makamai masu jigida suna yawo a cikin wannan babban birnin. Kenan rayuwa ta ɗalibai da wanda mun ba ɗalibai ba wanda suna cikin wannan Khartoum in to tana cikin hatsari. Sannan zuwa gaba man tun da tun yau an fara ana katse lamari na sadarwa. Kenan fisibila kiran da muke yi ma shugabanni su kawo mana ɗauki, saboda duk ƙasashe sun zo suna ɗauke 'yan ƙasarsu, ɗalibansu.
Na tuntuɓi ƙaramin jakadan Nijar a Khartoum ta waya, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba domin bai ɗaga wayarsa ba, yayin da a nan gida ofisoshin ma'aikatar harkokin waje ke rufe a wannan Litinin 24 ga watan Afrilu, kasancewarta ranar hutu sakamakon bikin tunawa da ranar zaman lafiya ta ƙasa, wacce ta samo asali daga yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin gwamnati da 'yan tawayen arewacin Nijar a 1995.